أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yini na uku ko na huɗu ne? Yini na uku na azumtan wannan wata na Ramadan. A cikin wannan wata kuma na Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, wanda ya dace da 15 ga watan huɗu, wato April, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2021. Muna nan tare da waɗannan fuskoki na iyaye mata da 'yan uwa mata masu albarka a wannan masallaci, Masjidu Anas ibn Malik, suna na wani sahabi babba daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. 'Yan uwa masu albarka, muna karatu cikin Suratu Saba, a inda jiya Alaramma ya tike a aya ta 31. Da sannu insha Allah ta'ala za mu tashi a aya ta 32. Allah ta'ala ya datar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين.
Ya gabata jiya a siyakin waɗannan ayoyi, Allah ta'ala ya ba mu labarin irin tirka-tirka da taraliya da musayar miyau da zai gudana tsakanin mabiya da shugabanninsu masu jagorancin tafiyoyi na ɓatarwa. Mabiya sun bi su, sun ɗauka akan gaskiya suke. Jagororin kuma su sun san ba gaskiya suke kira zuwa gare ta ba. Ƙawa ta bi ƙawa, ta ɗauka shawarwarinta zunzurutun ƙauna ne, alhali a ƙarƙashin ƙasa nema take ta hallakar da ita ko ta rubta ta, ta ja mata asarar rayuwar duniya da lahira. To ga su a gaban Allah ta'ala, ana ta mai da miyau, waɗanda suka bi suna jefa zargi akan waɗanda Suke jagororinsu, ƙawar da aka ɓatar tana jefa zargi akan ƙawarta wanda ta zo ta ɓatar da ita, tana cewa ba dan ke ba da na zama mai imani, ba dan ke ba da na zama mai kunya, ba dan ke ba da na zama mai kamun kai. A'a, shugabanni ne na addini da sunan addini, mabiyan suna cewa ba dan ku ba wallahi da mun zama mutanen kirki, da mun tabbata akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mun mutu akan musulunci. Suna maida ma juna miyau. Qala alladhina istakbaru. To kun san dai tunda wayannan sun zargi wayannan, wayanda aka zarga su ma ba za su yi shiru ba, za su nemi kare me kansu, dan ba za su yarda su ɗauki laifi cikin sauƙi ba. Wayannan da suka zama masu girman kai, suka zama shugabanni, ko kuma kawa wadda ta zama ita ce jagoran batarwan, za su buɗe baki su ce lilladina stud'ifu, ga wayanda suke bin su, ga kawar da take binta, ga jama'an da suke bin shi akan aqidarsa mara kyawu, za su ce musu anahnu sadadnakum anil huda. A ɗinnan hamza, hamzatul istifham ne, ma'ana shin mu ne muka kange ku, muka tare ku, muka hana muku anil huda, daga bin tafarkin shiriya? Dama mu ne muka batar da ku? Tamkar suna nufin ba su ba ne, kuma masu hankali ne, me yasa da muka zo muku da bannar ba ku yi amfani da tunaninku da hankalinku ba, ku ki karɓa? Me yasa kawar take ce ma ɗayar, me yasa da nazo na ce zo mu je mu lalace, me yasa baki amfani da hankalin da Allah ya baki ba? Ai kina iya tantance tsakanin mai kyau da mara kyau. Me yasa ke baki ki ba, kika biye mun? Ai ba igiya na sa miki na daura miki a kafa na jaki ba, magana ce kawai ta fatar baki, shawara ce kawai na baki kuma kika saya. Talla na kawo miki na bata, haja ce kika ban kuɗin, ni kuma na siyan miki da bata. Na shi kuɗi, ke kuma kika sayi bata. Za su ce musu yanzu mu ne muka kange ku, muka hana muku daga bin shiriya, ba da idja'akum, bayan shiriyan ta zo muku? Istifhamu inkar. Wannan tambaya da alifin da suka yi amfani da shi na hamza, tambaya ce ta musun maganar da su mabiyan suke faɗi zuwa ga jagororin. Ai ma'anar sala, suna kare kan suna cewa ba mu muka batar da ku ba, mu ba mu batar da ku ba, ku ne dai kuka batar da kanku. Bal kuntum mujrimin, dama kuma ba mutanen kirki ba ne, shi yasa aka zo muku da talla mara nagarta kuka saya. Da ku mutanen kirki ne da ba ku bi ba. Kenan nan suna nufin inda su sun yi amfani da hankalinsu, ai bai kamata a ce musu ga tsiya kuma su bi tsiya ba. Yanzu misali, ko ba aya ba hadisi, irin hankali da Allah ta'ala ya baiwa ɗan adam ya bambanta shi da dabba, in ya ga ababe biyu kishiyoyin juna baya ganewa? Yanzu mutum zai ga maza duka ya ce ma ɗaya namiji ɗaya mace? Zai yiwu? To zai ga mata duka sai ya ce musu dukansu maza ne? Zai yiwu na ce? Ba zai yiwu ba. In aka aje abinci, wannan mai ɗumi wannan mai sanyi, sai mutum ya ɗanɗana, zai iya gane bambancinsu ko ba zai gane ba? To me yasa Allah ya maka hankali baka iya gane bambancin tsakanin ɓata da shirya ba? To ai ma abin da ya kamata ka gane game da mutanen da suke bin ɓata, idan a harkar rayuwa ce ta duniya, kuɗi, in an zo cutar da su suna ganewa. In ya je siyan abu aka nuna mai mai kyau da jabu, yana gane mai kyau, yana ganewa jabu. O, a nan ne iliminka yake aiki wajen duniya. Amma akan al'amarin addini ba ka iya tantance tsakanin mai kyau da mara kyau, ba ki iya tantance tsakanin da'awa ta gaskiya da da'awa ta ƙarya, ba ki iya bambance jagororin kira zuwa ga shiriya da jagororin kira zuwa ga ɓata. Wannan abin tambaya ne. Shine bambancin ɗan adam da dabba. Bambancin ɗan adam kenan da dabba. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar walladhina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am. Allah ya ce shi kafiri shine wanda yake kaman dabba, amma kai da kake musulmi, kai ba dabba ba ne, ba dabba ba ne. An bambanta kai da dabba don an baka wani abu na auna tsakanin ababe guda biyu kishiyoyin juna. An baka miqyas, mi'yar, shine abin da ake ce ma scale, scale na auna tsakanin ababe. Yanzu misali, Sai ƙawa ta zo ta ce miki, "Wance, ina son ki, ke kin san ina son ki tsakani da Allah. Ki zo ki tambaya a gida ko wani saurayi na ya zo daga Bauchi, ya sauka a hotel kaza, ya ce in je in same shi. Wallahi yana da kyauta, yana da alkhairi. Ko banza ke kanki zaki iya samun 20,000." Don Allah, idan har kina da kunya, kina da kamun kai, kina da imani, ya kamata ki je? Abu na farko dai shine, don me zai zama ita za ta bi shi, shi ba zai zo ba? Kaga inda hankali ke aiki kenan. An dai saurayinki ne na gaskiya, to ya zo gidanku mana. Ku zauna a ɗakin mamanki, ku zauna a zauren gidanku. Kyautar da zai miki, ya miki a nan, in dai na gaskiya ne, ke ne za ki bi shi? Kaga inda hankali yake me yake aiki kenan. To amma sai ta ce ba komai, za mu je. To hankali yanzu baya aiki. Ai hankali mai lafiya shi ya kamata ya gano wa ya kamata ya biyo wani a cikinsu, shi ne ya kamata ya je ko ita ya kamata ta zo. Ai hankali mai lafiya yana tantance wannan. Haka kuma jagorori irin na aƙida za su zo da tallan ɓata. Idan ka zauna ka natsu da kyau, za ka iya gane wannan ɓata ne. A lokacin da ake tallan bautan gumaka, ai masu hankali abin da ya sa suka gane gunki bai cancanci ai mai farko dai makaho ne shiwa gunki. Na biyu kuma beji. Na uku, da za ka ɗauko idan na ice ne ko na katako, ka ɗauko gatari ka sara mai wata gaba tashi ta fita, farko dai jini ba zai fito ba, sannan ba zai kuka ba, kuma ba zai ɗauki neman retaliation ya ce bari ya mai da mai ramuwa ya martani ba. Kun gane magana na? In ka tunkuɗe shi kuma zai mai, kuma ba zai iya ɗaga ba sai an ɗaga shi. Wannan shine abin da masu hankali suka auna gunki da shi, suka gane cewa bai cika ba ya zama abin mai bauta. Sai suka gane Allah ne ya fi cancanta ya zama abin bauta, domin yana gani kuma yana ji. Wa huwa sami'ul, innani ma'akuma asma'u wasna'il fulka bi a. Wannan shine bambancin, ɗaya daga cikin bambancin kenan. Ko a nan akan ji da gani ya cancanci a gane Allah ya fi cancanta a bauta masa, gumaka ba su cancanta a yi mai. Wani ya iya cewa to su ma suna da tawaya ai. Kila ka ce ai su suna gani, Allah na gani, suna ji, Allah na ji. Na'am, jayyid, haka ne. To me yasa wasu bukatu idan ya taso musu ba sa iya biya ma kansu? Me yasa in ciwo ya same su ba sa iya warkar da kansu? Ai kirikiri in ciwo ya same ka sai da ka zira masarautar Allah ido. Duk magani, duk roƙon Allah, sai in Allah ya warkar da kai. Da safiyan nan mun yi jana'izan wani bawan Allah, mutumin kirki, ya riƙe kujeru na kansila a Rigasa sau biyu, sa'an nan kuma ɗan kwamitin musabakan Alƙur'ani mai girma na Igabi Local Government. Alkhairan da ya kawo Rigasa suna da yawa, ciki har akwai filin da shi ya ba da aka gina masallaci. Yanzu haka ana sallah a me? A masallaci. Banda makarantun da ya taimaka mawa a siyasance a matsayin shi na jagoran al'umma. Mutum mai ƙana'a, mai wadatar zuci, mutum mai haƙuri da kaɗan, mutum mai sanin girman na gaba. Yan uwa masu albarka, ciwo ya dinga yi, irin ciwon da ake ce maƙoda. Domin Allah ya jarabce shi ya kankare masa zunubansa, an samu fiye da wata 2 ko 3, duk kwana 2 sai an je an masa wankin ƙoda, duk kwana 2. Na je na gaishe shi, yake ce mun, "Malam, na ji daɗin zuwanka. Ba abin da nake so malam, a je a yi mun addu'a." Idan muka yi waya in ce ya jiki, ya ce, "Malam, da sauƙi. Addu'an nan dai malam ita muke buƙata. In na tafiya ne Allah ya samu dace, in na tashi ne Allah ya samu tashi." Jiya nan mun gama sallar tarawih, ina shiga nan sai ga waya, Allah ya mai rasuwa a asibitin 44. A daren aka yi masa wanka, a safiyar nan aka je aka yi shi. Yan uwa masu albarka, in ka ga ɗan adam, in ka ga ɗan adam sai ka ce ina ma wa'annan ƴaƴan adam ɗin ka same su idan ka rasu. Karka ce kowane irin taron ɗan adam mara kima, mara daraja, mutane masu muhimmanci, ɗaliban ilmi, Malaman addini, ɗaliban ƙur'ani, jagororin al'umma, mawadatan al'umma, magidanta na al'umma, daga dattijai zuwa matasa zuwa yara. Mata kuwa da suka cika gidansa ba masaka tsinke. Wallahi sai da muka ba su haƙuri suka yi sallah a cikin gidan, mu muka yi sallah a waje. So suke su zo wajen su ma su yi sahu, muka ce za ku haɗe da maza saboda yawan ya ɓaci. Makabarta ka ce gawa 10 aka kawo, kuma gawa ce ta mutum ɗaya. An fi minti 10 shiga ba ko fiye da haka. Muna makabartan, adadin da suka zo daga baya sun kai adadin da suka riga suka zo daga farko. Da za mu fita a makabartan, wallahi an fi awa ɗaya motoci da mashina ba su fita ba. Saboda ta ina ma za ka juya da motarka, ta ina za ka juya da mashin ɗinka? Mutumin kirki jama'a. Mahallu shahid shine ya yi ciwo, don ka gane ɗan adam ne, bai iya cire ma kanshi wa ciwo ba, saboda ɗan adam ne, dole ya bar wa Allah. Allah ne ya san hikimar da ya sa ya bashi da ciwo har ya amshe shi da ciwo. An wa masu albarka, dukkan rukunai da shika-shikai na tawaya sun tabbata ga ɗan adam. Ɗan adam ba abin bautawa ba ne, shi ne ya kamata ya yi bauta. Allah ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane gaba ɗayan ku mabukata ne a wurina. In kuma mabukata ba ne, to ku biya ma kanku me buƙata. Ba zai yi ba. Yanzu wanda duk bata da sigan yau, roƙon Allah take, Allah ya kawo sigan yau. In ke ba mabukaciya ba ne, ki zauna mana kawai sai sigan ya zo. Wanda bai da geran yau, tun yanzu a zaman nan ma roƙon Allah take, ya Allah ka kawo geran yau. Wanda ba su da abin da za su dafa yau, yanzu tana nan tana gaya ma Allah, ya Allah ka sa baban sun ya fita ya samu. Wannan ke tabbatar maka dukkan tawaya sun tabbata ga ɗan adam. To ya za a yi tauyayye ya zama abin bauta? Ai abin bauta shine wanda ya zama cikakke. Wallahu huwal ghani, shine mawadaci. Antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani. Cewa ba shiriya ba ne. Yaushe za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini kuma ya samu wasu mutane magoya shi, wanda wani ma dukiyar ta kare don kafin nan ma hijira zuwa Habasha har sau biyu sun ba da duk abin da suka mallaka da 'ya'yansu da dukiyarsu da iyalansu don addini ya ci gaba. Addini nan ya tsaya, ya samu wuri. Allah ta'ala ya ce ya yarda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayyi'unaka tahta ash-shajar was-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansar walladhina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Allah ta'ala ya dinga faɗin su wuri-wuri. Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi wa man awfa bima 'ahada alayhi Allah fasayu'tihi ajran 'azima. Ko ba su ba ne? Lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wannan ayoyin akan sabon manzon Allah, yabo da jinjina da kwarzantawa da Allah yake musu mahalicinsu. Suka yi laifi a yaƙin Uhudu, Allah ya ce ni kuka saba ma kuma na yafe. Innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم. Allah ya ce ni aka yi malaifin kuma na me Na yafe. Laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirina wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al usra. Allah ya ce in ma annabi ya mun laifi, na yafe. In ma muhajirai sun mun laifi, na yafe. In ma Ansarawa sun mun laifi, na yafe. In ji wa? In ji wanda aka yi laifin. Shine wa? Shine Allah. Kai me naka a ciki? Inda matsalar take kenan. Wanda aka yi malaifin ya ce mene? Shi aka yi malaifin. Kai ba kai aka yi malaifi ba, kai aka yi malaifi, Allah aka yi malaifi. Wanda aka yi malaifin ya ce, wani sahabi ƙwallon ƙwalye laifi, Allah ya kira shi a mai imani kuma ya ce masa ya yafe. Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati tusirruna ilayhim bil mawadda wa ana a'lamu bima akhfaytum wa ma a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a as-sabil. Allah ta'ala ya kira shi da mai imani, ya ce kakka ƙara, amma ka yi laifi. Kuma Allah bai ce masa munafiki ba, bai ce masa kafiri ba, bai ce masa mujrimi ba, sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu. Shine Hatib ibn Abi Balta yayi laifi kuma an ce an me? Wasu mutum uku sun ma annabi laifi, ba su je yaƙin Tabuka ba. Allah ta'ala ya jinkirin lamarinsu kuma ya aiko da aya ya ce na yafe muku. Ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, Ka'ab bin Malik, Hilal ibn Umayya, Muraratu bin Rabi', su uku. Allah ya ce wa ala thalatha alladhina khulifu hatta idha daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim. Allah ya ce na yafe musu liyatubu, dan su ma kasa ƙara. Ƙarshe ma dan ka gane Allah na son su, a ƙarshe aya ta gaba sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Saboda sun yi gaskiya, Allah ya ce na yafe muku. Ƴan uwa masu albarka, jerin sahabban nan gaba ɗaya Allah ta'ala ya tabbatar da cewa a wurinsa mutanen kirki ne. To shikenan, sai aka samu wasu sun zo da wata tafiya, sun ce sahabbai ba mutanen kirki ba ne. To yanzu kai ya rage naka da ake maka tallan wannan tafiyar, kai amfani da hankalinka, kai amfani da tunaninka mai tsafta da Allah ya maka, ka tantance tsakanin masu cewa ba mutanen kirki ba ne da kuma Allahnsu da ya ce su mutanen kirki. Sai ka tantance. Idan ka ɗauki da'awar da ke cewa su ba mutanen kirki ba ne, hankalinka ya zama irin na dabbobi. In ka ɗauki da'awa ta Allah mai cewa su mutanen kirki ne kuma ba ma'asumai ba ne, suna laifi kuma sun yi laifin kuma an yafe, hankalinka mai kyau ne kuma ka yi amfani da shi, ka ci gajiyar hankalin da Allah ya ma. To wayanda suka zo da irin wannan da'awa ta cin mutunci da suka da aibanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa masu albarka, aqida ce ta shi'anci. Sai ka samu suna tallanta, sai ga mutanen da ba su amfani da hankalinsu suna siyan tafiyar, saboda ba su ci gajiyar hankalinsu ba, suna siyan tafiyar. To da kiyama za ta tsaya, jama'a, za a yi musayar miyau tsakanin jagorori da mabiya. Shugabannin za su ce musu, mu muka hana muku bin shiriya, a dama ku ma lalatattu ne. Kenan ta mabiyan su ma lalatattu ne, tunda ba su yi amfani da hankalinsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin sahabbai. Mu dubi uwar mu'mine Sayyidatuna Aisha, aka ce ta yi zina. Subhanallah, Allah ya tsare mu da wannan kalma. Uwar mu'mine, matar da Allah ya ce uwar duk mai imani ne. Annabiyyu aula bil mu'minina wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce matan annabi iyayen duk wani mai imani ne. Inda kana da imani, Aisha mamaka ce, domin matan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to mamaka ce. Manzon Allah kuma in ka ɗauke shi uba jagora, aiko iyalansa iyayenka ne. Aka ce ta yi zina, Allah ya wanke ta da ayoyi 18, aya 18. A cikin jerin ayoyin Allah ya ce kar ku ƙara cewa ta yi zina. Ya'idukumullah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah ya ce ina muku wa'azi, kar ku ƙara maimaita kalmar cewa Aisha ta yi zina in kuna da imani. Sai gashi har yau, har yau ana cewa Aisha ta yi zina. Kenan kaga mai faɗin wannan kalman, nassin Qur'ani ya kore masa imani.
Domin Allah ya ce kar ku ƙara cewa ta yi zina in kuna da imani. Kenan wanda ya ƙara cewa ta yi me? Ta yi zina, to ba shi da imani. Kai kuma sai ka biye matafiyan masu cewa Aisha ta yi zina. Dubi Abubakar, wanda Allah ya haɗa abokantaka shi da manzon Allah. Allah ne ya haɗa, ya ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. In kun ƙi taimakon manzon Allah, Allah ya taimake shi. Wani taimako ya mai? Idh akhrajahu alladhina kafaru. Tuna lokacin da kafiran Maka suka fitar da manzon Allah, suka hana masa zama a Maka, suka ce da'awar shi ta ishe su. Annabi ya fita ba dan bai son Maka ba. Da Sayyidina Abubakar, Allah ya ce idh huma fil ghar, suka nemi mafaka a cikin kogo don su ɓoye saboda an biyo su. Suna cikin kogo, sai ga kafirai sun zo bakin ramin, sai suna lallekawa. Abubakar sai ya ce manzon Allah, ga suna a bakin rami, law absara ahaduhum ila al-ghari. Wani wuri yake cewa da ɗayansu zai dubi zuwa cikin wannan ramin, la ya gan mu, in ji Abubakar. Sai Allah yake ba mu labari, ya ce idh yaqulu li sahibi, shi kuma sai manzo Allah ya ce ma abokinsa Abubakar, la tahzan, ka cire damuwa, ka cire birgici, ka cire tsoro, inna Allah ma'ana, Allah na tare da mu, ba zai bari su gama ba, ballantana su cutar da mu. Waye ba su kariya? Saboda yana son su. Ku kalli abin da manzo Allah, Allah ya kira Abubakar a Qur'ani, ya ga manzo Allah idh yaqulu me li sahibi, sannan manzo Allah ke ce ma sahibinsa. Hakke kina ce ma kawai sahibata, sanda yake ce ma abokinsa. Allah ya haɗa abotan a Qur'ani. In kana da ja, to kama daina. Idan hasana da damunka, to ka cire. Abubakar ya riga ya wuce tsara, ya wuce sanin mai sani. Duk abin da kake tunani game da Abubakar ya wuce nan. Shine Allah ya ce wa sayujannabuhal atqa, wanda yafi kowa tsoron Allah zai nisanci wannan wutan. Alladhi yu'ti malahu, wanda yake ba da dukiyarsa dan ya tsarkaka. Malaman tafsiri sun ce atqa shine Abubakar as-Siddiq. Al-atqa, wanda yafi kowa, the most pious, yafi kowa tsoron Allah. Wani wuri Allah ya ce wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi, wannan da ya zo da gaskiya shine manzon Allah, wa saddaqa bihi, da kuma wanda ya gasgata gaskiya. Malaman tafsiri suka ce su shine Abubakar. Ulaika humul muttaqun, su biyun nan su ne muttaqun. Allah da kanshi ya kira Abubakar da muttaqi. Nan ya ce ulaika humul muttaqun, can sai ya ce wa sayujannabuhal atqa, can ya ce masa sahib, abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu albarka, sai gashi ana tallan zagin su, ana tsine musu a matsayin tafiya. Wai ana so tafiya, wai tafiya ce da irin wannan tsarin. Ita tafiyar ba a gina ta akan komai ba sai zagin mutanen kirki. Ni a sani na, a rayuwa ma ta al'ada kawai, ba wai ta addini ba, duk mutumin da ya fiye zagi, to za ka samu a cikin mutane ba a san shi. Har akan ce kai sai ka ce ba ma guje. Haka ne? Ko ka ji ana kwatanta ta a ce mai yawan zagin nan kamar wata ba magujiya. Kenan dai an gane babu mai yawan zagi sai wa? Ba maguje. Shi kuma ba maguje shine mara addini. Kun gane matsalar kuwa? Maguzanci ma'anarsa rashin addini, bai da addini, shi yasa yake zagi. Ashe kenan kaga dama aqidar ta maguzawa ce. To in sun gina ta akan addini ba zai ba mu mamaki ba, ba sun gina ta akan zagi ba zai ba mu mamaki ba. To abin bakin cikin sai ga ana janye hankalin wasu mutane, suna ganin hakan shine daidai, har ana zikirin Allah da zagin Abubakar da safe, ana zikirin Allah da zagin Abubakar da yamma. ‘Yan uwa masu albarka, aka tsallaka ma Umar, shi ma bai tsira ba. Ana zagin shi, ana tsine mai. Ya faru wata rana a ƙasar Iraq, a jihar da ake ce mata Najaf. An je ana sha'ani irin na mata, sai wata mata ta tafi da wani jika nata. Sai yaron ya nemi a sake shi ya ɗan yi wasan shi irin na yara. Sai yana tsalle-tsalle, can sai ya faɗi tun da tafiya bata nuna mushi ba. Sai yana kuka, sai wata mata ta ɗauke shi ta riƙe. Sai ce, "Yi shiru, shiru yaro." Bai shiru ba saboda ya ji zafin faɗuwan. Sai ta ce, "Ya sunanka?" Sai yaron ya ce, "Omal," tun da baki bai gama buɗewa ba. "Omal." To bata gane sunan ba.
Sai ta waiwaya zuwa ga gwaggon yaron ko innarsa, ta ce, "Ya sunan shi? Ban gane ba." Sai ce, "Ismuhu Umar, sunan shi Umar." Matan nan da ta ɗauke shi fa, ta ɗauke shi ne don ta lallashe shi, amma da aka ce Umar, sai ta wurgi da yaron, sai ta ce, "La'anallahu Umar wa man sammaka Umar wa man sayusammi ibnahu Umar." Ta ce, "Allah ya tsine ma Umar da wanda ma ya sa maka suna Umar, kai yaron." Baban shi ma kenan, Allah ya tsine mai, da ma wanda nan gaba zai sa ma dan shi suna Umar, shi ma Allah ya tsine mai. Ka gani, na shiga tsinuwa kenan. Malaminu, kai ma na san nan gaba za ka sa Umar, kana cikin tsinuwa kenan. Malam, kila ka sa Umar ko nan gaba za ka sa, tsinuwa na tafi kenan kai ma. Ko kuma da ka sa Umar kuma duk tsinannu ne, duk an tsine muku kun sa mai ƴaƴan ku Umar. In ma kina da ɗa Umar, ya an tsine, babanki ma Umar, shi ma an tsine, kakanki ma in Umar ne, an tsine. Ni da ma babana Umar ne, kaga shi ma an tsine mai kenan. Na'am, Mala ya ce wannan tsinuwar ribas za ta yi. An gane ribas ai, za ta koma kan wanda ya yi ta. Abin da ya faru kenan jama'a. Abin zai ɗaure maka yi, zai ɗaure maka. Har salati aka kirkira don a ci mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka samu ana koya ma mutane, su ma suna yi, wai suna gani addini ne. Da safe sai ka ji dan Shi'a yana zaune yana cewa, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad," sai ce, "Wal'an sanamai Quraish." Wai Allah kai tsira ga Annabi Muhammadu da alayensa, kuma ka tsine ma gumaka biyu na Qurayshawa. In suka ce gumaka biyu, a gaba sai su ce, ya'ani Abubakar wa Umar, wai suna nufin Abubakar wa da Umar. Wal an sanamai Quraish wa jibtaihima wa taghutaihima wa ibnataihima, hadda ƴaƴansu mata guda biyu, Aisha da wa Hafsa. Wai alladaini khalafa amrak, Abubakar da Umar wanda suka saba umarnin Allah, wa ankara wahyak, suka musun wahayi, wa asaya rasulak, suka saba ma manzan Allah, wai sun ki ba Aliyu khalifanci, wa harrafa kitabak, sun damalmala littafin Allah, wai wa harrafa kitabaka kenan. An gane maganan ai? Eh, haka ake salatin. Sabanin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai ai wancan salatin da sunan kuma wai ana neman ladan salatin a wurin Allah. Za a samu? Ɗan uwa masu albarka, duk in mun je mun dawo, ku gane saƙon. Abin da zai faru tsakanin jagororin wannan tafiya da ire-irenta na ɓata da mabiyansu shine musayan miyau da musu da jayayya da ɓacin rai wanda bai da mafita a gaban Allah idan kiyama mai ta tsaya. Wa qala alladhina stud'ifu.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa qala alladhina stud'ifu, su waɗanda suka zama masu rauni, sun kaskanta kansu, an danne su, an musu tallan tsiya, sun bi, za su faɗi lilladhina istakbaru, ga wayannan masu girman kan, jagororinsu, manyansu, shugabannin bata, za su ce musu bal makrul laili wan nahar. Nan malaman tafsiri suna kaddara wani abu, ai bal makrukum al-laili wan nahar, kawai yadda aka yi kuka batar da mu, makircin da awakku ne da nacin da awakku da kuka yi ta yi, al-laili wan nahar, ba dare ba rana, kuka nace da irin wannan da'awa ta ku ta makirci ba dare ba rana. In ba ku manta ba, da shi a har gida gida suke shiga. In za ku iya tunawa, da matansu gida gida ake tura su a lokacin da aka ɗauke su a matsayin Muslim Brothers, a matsayin 'yan uwa musulmi, Muslim Sisters. Gida gida suke shiga su zauna da ku, sannun ku dai, ga iya faram faram, ga iya far'a, a ga yaro a ɗauke shi, a sai cingam a bashi, Ke kuma sai ki ɗauka mutanen kirki ne. Ni na san sanda suke yin wannan. Gidajen iyayenmu muna yara, a lokacin da suke da Muslim Brothers, suna shiga gida-gida. Ga su da yawan son zuwa wurare da za su ringa isar da sako, musamman kurɗa ma MSS, Muslim Student Society, a makarantu da yawa. Na yi Government College Kaduna, na riƙe mukamai kamar guda uku lokuta daban-daban a MSS. Lokacin da nake SS1, na riƙe Chief Maintenance Officer, mai lura da dukkanin kayan MSS gaba ɗaya. Lokacin da nake SS2, na riƙe Chief Librarian Officer, dukkan littattafai da muke da su, wanda muna da box da ake turo mana littattafai daga ƙasashen waje, ana ɗauka ana karanta ana raba ma ɗalibai da ƙur'anai, alhakinsu a hannuna yake. Da na je SS3, sai aka bani Secretary General na MSS gaba ɗaya. A dalilin MSS na samu damar zuwa jihohi guda uku: jihar Sokoto, IVC, International Vacation Course. Na samu zuwa Abuja, IVC, International Vacation Course. Na ƙarshe da na je shine Kogi State, Federal Polytechnic da ke Idda, sai da muka kwana 6. Mun je on 25 December, mun dawo 2nd January. A dalilin wannan zama a cikin MSS, ni ke rubuta, sanda nake SS3, ni ke rubuta wasiƙa a drafting, a je a samu scholar, malamin addini a cikin gari, mu je mu kai masa har gidansa, mu gayyace shi ya zo ya yi wa'azi a Government College, a tara 'ya'yan musulmi. Cikin wanda na san na rubuta mata takarda da hannuna, na rubuta ma Muktar Sahabi da ake ce Muktar Sahabi, a lokacin yana Muslim Brothers, ba mai ba, ba su ce su 'yan Shi'a ba ne a matsayin malamai. Na rubuta ma Tureta, marigayi Tureta, Allah ta'ala ya ji kansa ya masa rahma. Na rubuta ma Turi, ɗaya daga cikin manyan malaman su na Shi'a da aka kashe, a lokacin yana Muslim Brothers, ba a fara tallan Shi'a ba. Mun kai musu har gida, sun zo sun isar da sako. Mafi yawan karatuttukansa a lokacin suna yin shi ne akan al-akhlaq da brotherhood, attitude, characters, da kuma abin da ya shafi yan uwantaka a musulunci. Ana nan, da yake Allah ya san mu ƴaƴa ne na Ahlus Sunna, muna karatu a makarantun Ahlus Sunna, malaman mu Ahlus Sunna ne, da tafiya ta yi nisa, Allah ya nuna mana ko su suwaye, aka yi walƙiya sai ta haska, tana haskawa sai muka gane matafiya kowa, sai muka taka ma abin burki. A lokacin gida-gida suke shiga, suna da nuna so ga mutane don su jaka. A irin wannan taron da muka yi, na haɗu da wani mutum mai suna Junaid, yana Zaria. Ina tabbatar muku jama'a, mun haɗu da shi a taro na addini, sai aka umarce ni da yi karatun Ƙur'ani. Sai na karatun Ƙur'ani na gama, za a buɗe taro, sai na zo na zauna, sai ya zo ya nuna soyayyarsa gare ni. Na ɗauka soyayya ce ta Allah da Annabi, ya kawo kyauta ya mun. Ana nan ya zo har gidanmu, ya zo ya gaida iyayena, ya siyo wata jallabiya ya kawo mun. Na ɗauka duk ta Allah da Annabi ne. Wata rana sai ya nemi mu je taro, sai na ce mu je a poli. Muna zuwa wurin, ka san shi in Allah ya taimake ka kuma kana karatu kuma kana amfani da tunaninka. Da na gama ƙare mu wanda ke wurin kallo, sai na ce masa ina zuwa. Ina fita bai ƙara gani na ba. Na dawo gida, sai ya biyo ni, ya aka yi? Sai na ce in ka ƙara zuwa inda nake, sai na sa a layin mu an fasa ma kai, ashe dama kai kaza ne. To tun daga lokacin sai Allah ya raba ni da shi, sai na zauna lafiya. Shi yasa har kullum ake cewa a tura 'ya'yan musulmi karatun addini tun farko, saboda shi kaɗai ne fitilar da zai sa idan ɓata ta zo ka iya ganewa. Me yasa kake gani sun fi rinjaye akan masu zallan karatun boko ba tare da me addini ba? Me yasa lokacin da jagoransu ya tashi ya je ABU yana karatun economics, me yasa ya tasiri akan wasu matasa da yawa? Saboda zallan su 'yan boko ne. Shi yasa duk mutumin da ya zama bokon kaɗai zai karanta, bai da kaso na karatun mai addini, abu ne mai sauƙi idan ɓata ta zo ya karɓe ta hannu bibiyu. Wallahi malam, shi yasa mu sa ƴaƴanmu su karatun zamani, amma karatun addini ya yi rinjaye. In ko karatun addini ya zama bashi da yawa, to ana fa samun matsala, ana matuƙar samun matsala, ƴan uwa masu albarka. To ire-iren wannan ababe, abin da ya dinga faruwa kenan, ba su ƙaƙƙautawa da wa'azi, gida-gida suke shiga da ƙauyuka. Wata rana muna zaune kamar shekara 4 ko 5 baya, sai aka ce mana a ƙaramar hukumar Kudan Shi'a ta shiga, ta ratsa, ta yi da'awa, ta ja mutane.
Amma kuma akwai Ahlus Sunna. Ɗaya daga cikin 'yan uwa na Kudan ya ce, "Malam, wani taimako za a yi mana?" Allah ya ji kan Malam Muhammad Bello Al-Adamawi, Allah ya masa rahma, yana da rai lokacin. Malam Muktar ka sani. Shi ya recording, da shi muka tafi. Muka tashi, Malam Khamis Al-Misri, Malam Musa Asadus Sunnah. Duk 'yan uwa da ka sani zaka iya tuna sunansu a Kaduna. Muka tashi daga nan, jama'a, sai Kudan. Za mu je mi sunan karatun Fathu Kudan. Ya sunan shi? Ba ana da Fathu Khaibar ba? Ko ba da shi? Fathu Fadak. To mu mun je mu Fatahu Kudan ne. Mun buɗe Kudan ne, mun kori Shi'a, mun jaddada mai sunna. Akwai, amma saboda yawan Shi'an abin haka na ne ma ka rasa gane ma ina Ahlus Sunna. Jama'a, muka yi karatu da daddare. Mun kai ƙarfe 1:30 na dare muna karatu. Wannan ya hau, wannan ya sauka, wannan ya hau, wannan ya sauka. Aka yi mata biji-biji. Farko dai kwantar da ita aka fara yi, ita Shi'an. Daga nan aka mai yanka ta. Bayan ta mutu sai aka mai feɗe ta. Bayan an gama feɗe ta, aka cire fatan aka aje. Bayan an gama, aka raba kashi da wa? Ban ji ba, da nama. Aka ɗauko gatari aka sassara kashin. Naman ma aka yi masa mene? Gunduwa gunduwa. Amma ba a ba mutum ya ci ba, sai aka raba makare ya cinye. Ba gane ba? Ah, to ai abin da aka yanka mushe ne. Tunda mushe ne, kaga ba a ba mutum ya me ya ci ba, sai aka ba kare ya cinye. Wai dan ka gane cewa su ba su san komai ba sai ta'addanci. Muna cikin karatu sai aka zo aka sanar da mu ga wata mota can a baya cike da makamai. Su ne suka zo da makamai, suna jira su samu wata yar dama. Matasan suna nan sun zo ɗaiɗaiku, kowa ya kama wuri, ana jira a fito da makamai a faɗo mana. Ikon Allah, daidai gaban sai ya zama ɗan garin Ahlus Sunna shi ya ga motan, kuma ya ga makaman, kuma ya ga waɗanda ke cikin motan ɗan Shi'an ne. Kankace kobo ya bada signal, yana bada signal ɗin aka sa motan na tsakiya, aka riƙe ta da ita da direban, aka kira jami'an tsaro suka tafi da ita. Ile sai ga makamai a ciki. An zo ne ana cikin wazi a faɗa ma mutane. Jama'a, akwai gidan da muka sauka, muna gidan sai aka ce ya kamata a sa mana security su kwana da mu. Muna zaune sai muka ce ba ma buƙatar kowa, in dai su mazaje ne. Nan ma ba mata aka zuba a cikin ɗakin mu. Kuma na jin ko da mata ne, in irin ku ne, to na tabbatar da cewa za ku ce sun daɗe ba su zo ba. Duk abin da za a yi, za a me za a yi. Ayin imani ya zauna baya tsoro. Imanin da ya zauna ba shi da tsoro. Jama'a, muka kwana a gidan nan, muka tashi da safe, muna shirin dawowa Kaduna, sai mutanen Kudan suka ce su tun da Allah ya yanke ma Kudan cibiya ba a taɓa yin karatu irin wannan ba. Saboda haka suna so matansu ma a yi musu karatu da safe. To yanzu ya za a yi? Kankace kobo, ƙarfe 6 na safe muka ce za a fara karatun yaushe, aka sama karatun 10 na safe. Kankace kobo, a nan Kaduna muka yi waya da wasu mataye na Kaduna, aka ɗauko mota har biyu don su ƙarfafi matayen can, aka cika masallaci. Muka yi karatu da safen, kafin azahar mun gama. Aka kamo hanya aka taho, aka ce mana sun bi hanya suna so su tare mu. Muka ce kada wanda ya biyo mu, an daɗe ba a ɗauka kan hanya ba. Jama'a, tun daga wannan karatun ga muku, muka ba da shawara aka ɗauki 'yan uwa. Dama akwai wani ɗan uwa wanda yake ba da karatu a garin, ɗan Zariya ne. Muka yi ƙoƙari aka sa 'yan uwa ko'ina, tun masallacin da ke Kudan aka dinga karatuttuka, aka dinga fashe baki akan Shi'a saboda a kore ta. Me yasa na bada wannan misalan? Na bada ne a matsayin suna da makircin da'awa. Ƙauye duk ƙanƙantansa sai kaga Shi'a ta me ta shiga, duk ƙanƙantansa. Duk inda ka je sai ka sha mamaki. Suna da wannan nacin. Ina ma da yadda suke da wannan nacin na yaɗa ɓanna da ɓata, a ce haka muke da wannan nacin na shiga ƙauyuka muna yaɗa tafarki na gaskiya. Jama'a, ai da sai dai wani labari. To wannan, kada in faɗi wannan magana ta tafiya iska. Yana da kyau a ce ku mata ku zama kun samar da irin wannan tafiya mai kyau bisa nau'i biyu. Ku dinga tara dukiyar da za ku dinga agazawa ga mazaje masu shiga ƙauyuka domin su yi da'awa. Kuma wani lokaci a dinga shirya muku ƙauyukan, kuma ku shirya ku yi dandazo. In wanda za a iya zuwa ne a dawo a ranar, a je a dawo a ranar. In wanda ba za a iya zuwa a dawo a ranar bare, zauna da mai gidanki. In ya yadda ya karɓa, ba komai bane. Kina cikin aminci, cikin yan uwanki mata kike. Za ki je ne ki shiga gida gida, gida gida, a shiga wannan gida a isar da sako minti 30, A haɗa 'yan wannan anguwa isan musu da saƙo, can ma a isar. Kankace kobo, sunna ta maye wurin, ta kori abin da ba ita ba. Jama'a, addinin nan ya samu wuri ne da da'awa. Annabi ya ce masahabbai, "Ballighu anni walau aya." Ku yaɗu a duniya, ku isar min da saƙon addini ko da aya ɗaya ka sani. Inda sahabbai ba su yaɗu ba, da addini bai je ko ina ba. Da bai je ko ina ba. Saboda haka, 'yan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Saboda haka, bal makrul laili wan nahar, makircin ku ne na tsananin da'awa da naci da kuke yi ba dare ba rana, da shi kuka yi nasara akan mu. Ay makrun fihima minkum bina, makirci ne fihima a cikin dare da rana, minkum daga gare ku, bina wanda kuka shirya shi akan mu, kuka zo kuka dinga yi mana zaƙin baki. Idh ta'murunana, a lokacin da kuka dinga umartan mu, an nakfura billah, mu kafirce mawa Allah. Sun zo da da'awa na a kafircewa Allah. Makirci kuka dinga yi, kuna nacin da'awa, kuka samu har muka bar Allah, wa naj'ala lahu andada, muka sama Allah kishiya a bauta. To yanzu dai sun tabbatar sun lalace, kuma sun tabbatar ba su da hanyar da za ta bille musu. Allah ya ce wa asarrun nadama, ɓangarorin guda biyu, da mabiyan da jagororin, alfariqan, su biyun sun ɓoye nadama. Ma'ana sun ɓoye nadama a cikin rai, ala tarkil imani bihi, na ƙin imani da suka yi da saƙo mai kyau, ƙin imani da suka yi da manzon Allah da Alƙur'ani. Lamma ra'aw al'azab, wannan zai faru ne a lokacin da suka ga azaba. Ay akhfaha kullun an rafiqihi, kowanne ya ɓoye ma abokin tafiyarsa. Mabiyan sun ɓoye ma jagororin nadaman, su jagororin sun ɓoye ma waɗanda suke bin su nadaman, makhafata ta'yir, dan kada sashe su goranta ma sashe. Wannan yayi nadama amma a zuci, wannan ma yayi a zuci. Allah ya ga nadama, amma sun ki buɗe baki su ce, "Wallahi mun yi nadama, wallahi mun yi nadama." Wallahi jama'a, abin da zai faru da wannan ƙungiyoyin kenan idan kiyama ta tsaya. Shi ya sanya, 'yar uwa mai albarka, a cikin danginki ki zama mai da'awa. Za ka samu Allah ya jarabci kowane irin mutum a danginsa da wani mutum ɗaya ko biyu, namiji ko mace, wanda ya bauɗe. To kai menene wajibin da ke kanka in ka ci karo da ɗan uwanka ya bauɗe? Ka tsaya kai masa da'awa. Ba tilasci za ka yi ba. In alaika illa albalagh, kai dai ka isar. Wa ma ala rasuli illa albalaghul mubin, kai dai ka isar. Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, kai dai ka isar, baka iya tilasci. Allah ya ce waja'alna al-aghlal. To a nan ne fa za mu ɗauki igiyoyi da ake ce maƙuƙumi, mu ƙuƙumce, mu ɗaure su ɗaurin goro, fi a'naqil ladina kafaru, a wuyoyin kafirai. Kun ji yadda za a yi musu kafin a aje su a wuta? Sai an sa igiya an ɗaura ƙafa, an ɗaura hannu, an rataye hannun a wuya, a janyo ƙafafuwan a haɗa a wuyan a ɗaure, a yi ma mutum wani irin ƙuƙumi a takure. Haka za a yi ma kafirai, haka za a yi ma jagororin ɓata da mabiyansu akan ɓata. فيه وضع الظاهر مكان المضمر لإفادة العموم، فيساقون إلى النار. Take nan za a kora su zuwa wuta, shine wasiq alladhina kafaru ila jahannama zumara. Wa nasuqul mujrimina ila jahannama mai wirda. Haka za a kora su zuwa wuta. Hal yujzauna, shin idan muka kai su wuta, inji Allah, hal yujzauna, shin mun musu sakamako ne da wani abu daban? A'a, illa ma kanu ya'malun. Mun musu sakamako ne da abin da suka kasance mene suna aikatawa fi duniya, a duniya. Dama ka'idar ita ce aljaza'u min jinsil amal. Shi sakamako yana dacewa ne da irin aikin da bawa yayi. A ina wannan ka'idar ta samu daga malamai? Qur'ani ne. Wa hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ai sakamakon kyakkyawa a ba da kyakkyawa. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. In mutum ya aikata mummuna, sakamakonsa mummunan makoma. Liyajziya alladhina asa'u bima amilu, domin ya saka ma waɗanda suka munata da abin da suka aikata. Wa yajziya alladhina ahsanu bil husna, su kuma wanda suka kyautata a ba su kyakkyawa. Lilladhina ahsanul husna Wa ziyada, wanda ya mai kyau mu bashi mai kyau. Man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza, sai da abin da ya aikata shi za a saka masa. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa wayanda suke biye da mu, musamman iyaye mata, ku tsaya ku natsu ƙwarai da irin kwakwalen da Allah ya baku. Duk wani wanda zai zo miki da al'amari, sawa'un da sunan addini, sawa'un da suna na shawara da rayuwa, mace ne ko namiji, natsu ki amfani da hankalin da Allah ya baki, ki gane kyawun abun ko kuma rashin kyawunsa. Gudun kada sai ka karɓa, ka mara masa ana cikin tafiya, ƙarshe lokaci ya ƙure ma, Allah ya amshi rayuwarka, ka zo gaban Allah ta'ala kana da na sanin me yasa ka biye ma wani. Da yawa ka kalli yadda Shi'a ta ja 'yan mata saboda mutu'a. Wannan aƙidar ta lalacewa, aƙidar fitsara, aƙidar fasikanci, aƙidar zina, sun ɗauke ta sun kamba mata. Ubangiji ta'ala yana ce ma musulmai, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Karka kusanci zina. Aya ta ce, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana illa man taba. Allah ya ce kakku yi zina, ku batta, ba na so. Allah ya ce, walladhina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah ya ce kar ku zina, ku bar zinan nan. Cikin sharuɗan mubaya'a, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yaznina. Inda kin amshi manzo Allah, to ki bar zina. Wala yaznina wala yaqtulna awladahun wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihin wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah. Ku bar zina, ka bari, in ka yi ka tuba. Allah baya son zina, hadari ne, rashin kunya ne, rashin kamun kai ne, yana haifar da musiba a bayan ƙasa, yana haifar da talauci, yana haifar da bala'i da matsatsi. Duk sanda ya yawaitu sai al'umma ta shiga uku, haifi 'ya'ya marasa asali. Yau sai ga Shi'a ta ɗauki zina, ta wanke ta, ta mata ado, ta ce addini ne, ta sa mata suna. Shikenan sai mutum ya haɗu da budurwa a hanya, sai ya ce mu je mu yi. Je ka duba Risala da dukkan littattafai na fiqhun Malikiya, an haramta mutu'a. Shine annikahu ila ajal, periodical marriage, periodical marriage, aure mai lokaci. An yi shi ne wata 2, wata 3, periodical. Shi aure na Musulunci aure ne mu'abbad, na har abada ne, ɗaya ya rufe ɗaya ne, haka ake yi in ba dalilan rabuwa sun zo ba. Su sai suka ce ai mutu'a, za ka iya yi wata 2 ko wata 3, shikenan ta tafi abinta. In ta samu ciki nata ne, kai kuma kai gaba. Ka ji ɗan iska mugu kawai, ta samu ciki ya bata da yaron, ta je ta wahala. An ce ina babanka? Ya ce ban san shi ba. Wa ka sani? Mamanka. Ta yi mamanka ba ta haihuwa ba tare da namiji ba, nemo babanka. Ni ma ban san shi ba. Da suka tashi suka kambamawa mutu'an nan, suka yi mata wani matsayi don a ja hankalin jahilai su dinga yi, duk da sunan addini. Suka ce man kharaja min ad-dunya wa lam yatamatta jaa yawm al-qiyamati wa huwa ajda. Duk mutumin da ya bar duniya bai taɓa mutu'a so ɗaya ba, zai zo gobe kiyama part ɗaya daga cikin two part. In kana da gaɓoɓi guda biyu a jikinka, to zaka zo babu guda ɗaya. Hannayenka zaka zo ba ɗaya, hancinka zaka zo an datsa nan, idanka zaka zo wannan ya zama makaho, leɓanka zaka zo an cire guda ɗaya, kafanka zaka zo an cire ɗaya, wai saboda baka yi mutu'a ba, saboda baka yi zina ba. Da suka tashi bata muhimmanci don a ja hankalin wawaye su yi, sai suka ce man tamatta'a marratan fa huwa falahu darajatun ka darajatil Husayn. Duk wanda ya mutu aso ɗaya yana da daraja kamar darajar Husaini. Husaini jikan manzo Allah, subhanallah. Wa man tamatta'a marratayn, wanda ya so biyu, falahu darajatun ka darajatil Hasan, yana daraja kamar ta Hasan dan Aliyu. Wa man tamatta'a thalatha marrat, wanda ya so uku, falahu darajatun ka darajati Ali, wa yana daraja kamar ta Aliyu. Na hudun ne zan faɗi dan amana na ilmi, amma ina jin nauyin faɗin sa. Wai wa man tamatta'a arba'a marrat, wanda ya mutu a so huɗu, falahu darajatun ka darajati, wai kamar darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai zina so huɗu, wai kana darajar manzon Allah. Manzon Allah mazinaci ne? Wannan wani irin hauka ne? Wani irin da'awa ce wannan? Ina za mu kai ta?
Jama'a, idan za a kwance maka Shi'a a fili, wallahi tallahi sai ka gane ba musulma bace, ba musulunci, ba ƙanshin musulunci a cikin shi'anci. 'Yan Shi'a ne fa ke cewa wai Annabi baya iya bacci sai ya je gidan Fatima ya sumbanci tsakanin nonuwanta sannan ya iya yin bacci. Shi ba yanzu ashe ya tana ba uba sha'awa kenan. Uba mai kamala, ashe shi tana iya ba shi sha'awa. Ai ina da ya kyakkyawa mai diri wanda tafi kowa, sai in ce masha Allah, Allah ya baki mijin da zai girmama wannan halittar naki. Ko me zan faɗi da ya wuce wannan? Ni ne zan ɗauke ta in aje don buƙata na? Wannan wani irin rayuwa ce irin ta dabbobi? Irin rayuwa ce wanda ta haifi wannan yaron, an jima ɗan na iya tasowa ya ce matar shi ce. Wannan yaƙin Khaibar, Annabi ya haramta auren mutu'a. Inna Allaha harrama nikahal mut'a yawma Khaybar wa an akli lahmi humuril ahliya. Annabi ya hana cin na ya hana yin. Ita take ga min da bakinta. Ban taba ganin wanda ya mutu'a ba da ido na sai ita da bakinta. Na rantse da wanda ya halicce ni, shine Allah. Tace mun yi mutu'a wata 2. Tace na ga abin ba na yi ba ne. Tace na balle. Yanzu ma gashi Allah ya ban wani. Wai da na balle ne da Allah ya ban wani, wai shine yayan nawa da wancan suka zo suna cewa wai ai aure na mutu'a da muka yi da wancan lokacin shi bai kare ba, ya zan yin je yin aure wani, wai zan yi aure akan aure. Ka ji tsinan ne, aure akan aure, aure mai kyau kenan akan aure dan iska ko tare da shine daidai. Za a yi mai kyau, za a kori mara kyau. Wai za ta yi aure akan aure. Sarakarta da shine ta zo neman fatawa. Na ce ba aure ne akan aure ba, je ki auren ki ustaz, Allah ya taimake ki, ki zauna gidan mijinki ki haƙuri, kar ki ma yarda da wannan fatawan nasu. Ai tambaya ta farko shine su abin da suke addini ne, yanzu ne ita suke ganin cewa za ta yi aure akan aure. Allah ta'ala ka shiryar da mu. Ɗan uwa masu albarka, duka wayannan siyakin ayoyi daga jiya zuwa yau suna nuna mana cewa duk wani wanda zai jagoranci lamarinka, kai ƙoƙari ka bi al'amarinsa idan ka buɗe kana kallo. In ya je kwata, in ya ɗaga kafa, kai ma ka ɗaga. In ya je kwata kaga ya zunduma, kai ya za ka yi? Ka zunduma? Ka zama mahaukaci kenan. Ai Hausa na yi, kai ma ka gane ai. In ya je rijiya kaga yana nema ya ciki, sai ka ce to a dawo lafiya. Ai an gane karatun. Ka ce in ka shirya mutuwa, ni ban shirya ba. Abin da nake nufi, in ya zo da abin da ba daidai ba, ka ce a to wannan ay la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kuma abin ya fadari a wurin ku, domin ku mata kwakwalwarku ta fi saukin juyawa. Sai ga wata saboda kawai ta daɗe ba ta yi aure ba, kowane lalatacce in ya zo sai ta ce za ta aura. In aka ce wanci za ki auri wannan ɗan Shi'a ne, sai ce to malam ya zan yi, ai dai namiji ne. Kun ji ai dai namiji ne. Ba kya tunanin makoma, ba kya tunanin 'ya'yan da za a haifa, ba kya tunanin cewa ya fi ki ƙarfi da 'ya'yan idan an haife su. Ke ba ki da ƙarfi da su. In ya tarkata ya tafi abinsa. Ke ko oho, sai dai wata ta watan gaririya, ba ki da ɗa ɗaya da za ki gani a banki a gabanki wanda zai zama miki wato wanda yake mai ɗebe miki kewa. Ya kwashe kayan shi ya ɗora su akan mai aƙidar su. Ku yi hattara, an fi juya tunanin. Saboda mun ci karo da mata da yawa wanda asalinsu ba Shi'a ba ne, amma aure ya sa sun zama mai yan Shi'a. Mun san su, an yi artabo akan matsalolin wasu da yawa. Saboda an fi juya tunaninku, kun fi shiga haɗari, kun fi miƙa kai bori ya hau, in ji Malam Bahaushe. Ana juya tunaninku da kuɗi, ana zuwa a sayaranku da wasu abin duniya, musamman masu kwaɗayi a cikinku. Da ta duba ta ga a gidansu naira 15, naira 10 yana mata wahala, da an samu wanda zai zo ya bata wasu 'yan ababe ta ji rayuwa ta masa sauƙi, ta mata sauƙi, ko da ko bai da aƙida mai kyau, sai ta ce na yadda aje ayi. Dan yi magana ta ce ai dai namiji ne, ai dai yana da sana'a, na ji yana da sana'a kuma namiji ne amma bai da addini. Yana da sana'a, namiji ne amma bai da addini. Kuma Annabi ya ce ne kar a ba da aure sai ga mai addini. Ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Annabi ya ce, Allah ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum. Na kware ake ba aure, na ƙwarai. Ita ma macen ta kware ake aura. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ita ta ƙwarai, shi ma me na ƙwarai, sai a samu kafa'a. Saboda muna kira zuwa ga iyaye mata, musamman 'yan mata, kar ku bari talauci Daɗewa baki samu miji ba, jarabawar aure da kika samu yasa duk wani wanda ya fito, duk wani dog and donkey, kare da jaki, in ya fito ki ce ya zama miji. Ba haka ba ne, ba kowa ba ne miji. Ki auri mutumin da zaki alfahari da shi. Jinkirin aure daga Allah ne, in ba wata lalura ce kike da ita ba da Allah ya jarabce ki da shi. Jinkirin aure daga Allah ne. In kuma ya ga dama, jinkirin sai ya zama miki wa alkhairi. Kukan kallafa son abu a wani lokaci ya zama muku sharri, kukan ki abu kuma ya zama muku mai alkhairi. Allahumma illa muna kira gare ku, ku daina yadda ku zama kuna sa wasu sharuɗa da addini bai sa ba akan aure. Ina son mai mota, ina son mai gida, ina son wanda zai raba ni da aboki ya zama gidana daban, kaza daban, ina son mai kaza. Wannan ba conditions ba ne a aure. Inda ya zama mutumin kirki, ya zama mai addini, ya cika abin da ake nema. Kirkin shi zai sa ya nemo ya baki, addininsa zai sa ya baki haƙƙinki, ya ji tsoron Allah a zamantakewa da ki. So da haka wayannan ayoyi ya kamata su zama mana izna, mu yi amfani da su wajen tantance ƙawancenmu da tsaftace shi, tantance mai zuwa wurinki da tsaftacewa, da auna shi a ma'auni irin na addini, tantance jagoranki na addini domin kada ya kai ki ya baro, tantance abokan zama domin kar su kai ki su baro, saboda za ka yi alfahari da abokai na ƙwarai, jagorori na ƙwarai, miji na ƙwarai, ƙawa ta ƙwarai, aboki na ƙwarai, duk za a yi alfahari da shi. Yanzu wannan bawan Allah da ya rasu a yau, in ka ga abokai na ƙwarai suna da girma, suna da yawa, saboda shi na ƙwarai ne. Ana cewa yanzu malami ne ya rasu, wallahi na ce muku, wallahi wanda za a fara gani akan gawansa mu ne, mu ne da sawo'in shi, abokanansa, saboda ai dan uwa ne ya rasu, ka san ko dan banza ba zai zo ba. Mu ne. A ce yanzu na rasu, ina cikin gari ba a can wani duniya ba, na faɗi na rasu a garin da aka sanna inda nake, suwa nake tsammani in gani? Su malamin da su Malam Muktar, su za su fara zuwa. Duk wanda aka ce na rasu, su ne farkon zuwa. In suka ga mutum akan gawa na ma ba su gama natsuwa da shi ba, ce me za su yi? Kai ka fita, gawan nan ta muci. Wani bawan Allah ya taɓa rasuwa, shi Ahlus Sunna, amma yana da ɗan uwa na jini ɗan Shi'a. Ana cewa an rasu, muna nesa. Kawai sai shi ɗan Shi'a ya kira 'yan Shi'a abokanansa suka zo kan gawan. Can sai aka sanar da ni. Mijin ɗaya daga cikin ku ya kira ni a waya, ya ce, "Malam, ka ji labarin wani ya rasu?" Yana nan, ɗan uwan shi ya kira 'yan Shi'a sun zo. Yana zuwa wurin jama'a, na sa mare na cewa idan da za su hana mu gawan, to ba jihadi ba, ko me za a yi sai dai a yi. In za ta kai mu ga 'yan sanda su zo wurin, sai sun zo, don gawan ta mu ci. Ba za mu bari a mai iskanci, a mai hauka da bid'a ba. Muna zuwa, na ce, "Assalamu alaikum." Aka ce, "Wa alaikum assalam." Na ce, "To sannunku da ya haƙuri." Ce, "Alhamdulillah." Na ce, "To a matsa, namu ne." Sai na taɓa kanin, sai na ce, "Kai, ka san gawan yayanka namu ne ko? To ku koma gefe." Kai tsaye na gaya mai, anan Rigasa aka yi kuma anan anguwan aka yi. Ce, "Ka san gawan yayanka namu ne, to matsa." Ni na fara zuwa jikin gawan. Ina zuwa na ce, "To a ba mu wuri, a ba mu ruwa." Muka yi masa wanka, muka yi komai, muka same likafani, muka kira 'ya'yansa, ɗalibanmu ne a makaranta, muka kira mamansu ta zo, yaran nan suka ga babansu, suka yi masa addu'a. Muka ɗauki gawan da kanmu, muka zo muka tsaya, na jagoranci sallah, muka kama hanya, muka tafi makabarta, muka binne, muka hana duk wani lalataccen ɗan Shi'a ya zo cikin wannan gawan. Muka yi mai komai irin na sunna. Muka ce, "Kana da haƙƙi akan mu, dole mu maka abu irin na sunna. In tasu ce, mu ma ba za mu je ba, ba abin da ya haɗa mu da ita." Wannan shine shi yasa ka nema ma kanka jama'a tun kana raye. Akwai ranar da zaka buƙace su. Da me ake neman su? Da kyautata ɗabi'a, da zamantakewa mai kyau, da sassauci, da afuwa, da yafiya, da ƙauna saboda Allah, da tawadu'u, ɗaukan kanka ba kowa ba, sai ka samu masoya, sai ka samu masoya. Wallahi ko a hanya yake zai ta Lagos aka ce ka rasu, wallahi sai ya fasa, in dai ba ya riga ya kusa kaiwa ba. Wallahi jama'a, akwai mutumin da na sani, booking ɗin jirginsa, yau zai tashi zuwa Saudiya, yau yau aka ce wani abokin shi ya rasu. Ya tafi kamfanin jirgin, ya je agency, ya ce a ɗaga booking ɗina zuwa jibi, babban abokina, masoyina ya rasu. Ya ce ba zan iya wucewa Saudiya ba. Aka je aka canza booking ɗin zuwa jibi, ya zo aka yi komai da shi, sannan jibi ya tashi. Ya ce da na je, bayan na yi addu'a, na yi ɗawafi na wani ibada, sai da na yi mishi ɗawafi na musamman. Na ce, "Ya Allah, ka kai lada gare shi. Allah, wani mutumin kirki ne, ka amshi tahowarsa, ka amshi bakuncinsa." Ka Kaji zamantakewa da mutanen kirki. Karka yadda ka zauna da mutanen banza. Karka yadda ka zauna da mutanen kawai. Duk wanda ka gan shi zai ma asarar rayuwa, watsar da shi, kama mutanen kirki ko ba su da yawa, za ka ga abin da Allah zai ma. Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu taƙaita a nan insha Allah, in Allah ya ara mana a rayuwa gobe sai mu ɗora. Akwai wasu lambobi da Malam ya ce za a iya ɗauka a waya. Shine lambar wannan sashen da ake yaɗa wannan karatun ta WhatsApp. Ga lambar nan kamar haka, 080, Malam Aminu karanta.
080 63 23 0578, 080 63 23 0578. Sai kuma, na'am. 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 Na'am, yau akwai majalisin malamai na DITV. Duk wanda yake buƙatan karatun da za a yi a majalisin malamai, za a iya tura mai ta wannan namban, sai magana a WhatsApp sai a tura masa. Sannan kuma abin da ya shafi bidiyo da ake ɗauka na wannan da ake ɗauka na karatu, shi kuma za a bibiye shi ne akan channel na YouTube, YouTube channel wanda yake mai suna Tafarkin Magabata TV. Tafarkin Magabata TV akan YouTube channel, in kai search insha Allah za ka samu cikakken bidiyon da ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya yafe mana. Wannan mamaci Allah ya masa gafara, zuriyar shi Allah ya ƙara musu juriya da haƙuri, ƴaƴan shi Allah ta'ala ya riƙe mishi su, Allah ya duba masa bayansa. Dukkanin mamata Allah ya musu gafara, Allah ya musu gafara, Allah ya musu gafara. Inna mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, mamatan mu Allah ka yi musu gafara, damuwoyin mu Allah ka yaye mana, damuwoyin mu Allah ka yaye mana, damuwoyin mu Allah ka yaye mana. Bayin Allah da ke cikin tsanani da wahala Allah ka kawo sauƙi. Wanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su, wanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su, wanda ba su da abin da za su ci Allah ka ba su. Allah ka amsa mana ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.